To yanzu ya za mu yi kenan, ina za mu je?
Wannan sunansa Alhaji Rabi Mai Kusa, babban attajiri ne a garin nan. Duk wasu ƙananan 'yan kasuwa burin su su haɗa hannu da shi domin kasuwancin su ya bunƙasa.
Ina yawan jin labarinsa amma ban taɓa ganin hotonsa ba.
A'a, wallahi gashi nan ya zo. Wannan mutumin da kake gani, ai shi Allah ya sallame shi, shi an zara fayil ɗinsa.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni.
Bismillah, bismillah. Ka didi didi bala'i ne.
Har wuri ya bashi ya zauna.
Kaga wannan gayan daga zuwansa har Alhaji ya ba shi dama sun zauna suna magana.
Ni ma tunanin da nake kenan.
In dai har ba maganan business bane ko magana ta kuɗi ta ƙaruwa, wallahi ba zai zauna da gayan nan su yi magana ba.
Shi ma wancan guy ɗin da suke tare babban mai kuɗi ne fa.
Ita yarinya ka ɗauki 5 million ka bata, shi ka bashi 10 million, in ga so ka ajiye min sauran. Ai bai dace ma ka kira ni ba a wannan kuɗin, sai ka ce wani kuɗin kirki. A ba.
Da Allah idan ba za ka damu ba, wai Hajiya ce take son magana da kai.
Hajiya?
Eh, ga ta can a zaune.
Eh, na watsa wa kaji tsaba. Yanzu haka sun fara tsatsaka. Waccan hajiyar da kake gani ta turo ta ce tana son gani.
Ok, aiki yana kyau.
Wancan gayan bai san ko ni wace ce ba ko? Wai har ni in aika kiran shi har yanzu bai zo ba?
To ai ke ma biki san ko shi waye ba.
A tunaninki ban kai wanda zai magana da Alhaji Rabi Mai Kusa ba?
Na san manyan masu kuɗi da 'yan siyasa suna yawan ganawa da shi. Kai baka ɗaya daga cikinsu.
Wannan ne ya nuna baki san kowa ba. A matsayina ɗan gwamnan garin nan baki san ni ba?
Wallahi kai ba ɗan gwamna ba ne.
Haka kika ce?
Haba ɗan ɗa, kawai kai ma haba.
Ni ne ɗan ɗa ɗin?
Eh, me ya zama?
Kar ka ƙara ce min ɗan ɗa.
To menene, ai ba kowa a gurin, haba.
Kamar ya wajen babu wani ya laɓe ya ji fa.
Eh, gaskiya ne ɗan ɗa. Au, sorry DG.
Dauda, ka gaya wani muna nan ne?
A ni ban ga kowa ba. A watakila masu gyaran ɗaki ne fa.
Kaga, Dauda, tashi tashi ka je ka duba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an yanka ta tashi.
Kamar ya an yanka ta tashi, me faru?
Baka bani lokacinka. Bani da wani cikakken lokaci naka a rayuwata. Baka dawowa gidan nan da wuri.
Yasa kike faɗan irin waɗannan maganganu marasa daɗin ji?
Ina so ka sani ina ɗauke da cikinka, kuma zan yi haƙuri na raine shi na tsawon wata 9.
Kai ya masu gidan nan da Allah!
Barkan ka da shigowa babbar fadata.
Kamar ya?
Malam, lafiya za ka shigo mana gida?
Na bi lafiya a guje. Babana yana zaune je tsallake shi.
Sonari Film Production.
Na rantse da Allah ya.
A manipulative person may pretend to have upset and do something out of book. This is in sheep and clothing the lie. Azal!
Amma ban da kallon mata an mun fita.
Ke kadai ce.
Ina da mugun kishi.
Baki da matsala.
Amma 'yan matan ku sun fa irga.
Babu damuwa, my lovely baby.
Da zan samu amsar tambayata. Ai yana da kyau ke ki faɗa min da baki.
Idan kuma ka kuskura ka bujirewa wannan tayi nawa, to tabbas za ka shiga cikin masifa da bala'in da ba za ka taɓa fita daga cikinsa ba wallahi.
Reconnecting, overall, avoiding impersonation, and finding the weak point to be the aware.
Waye wannan? Kai, kuna ina?
Na gaya.
Wanka miki mari.
Ni za ka mara?
Azal! Producer Salis S. Fulani, Executive Producer Babangida Kahutu, Co-Producer Abdullahi Tarore, Production Manager Hussein Lambadaya, Location Manager Alibet, and Assistant Director Chancy 2, the Logical Director, and directed by Malam Aminu Asaram. Find out in Azal!